القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 11 ga watan 7 2015. Za mu tashi Sura ta 111, Suratul Masadi. Wannan Sura ko Suratul Hatabi ko Suratu Abi Lahabin. Wannan sura makkiya ce, kuma ayoyinta guda 5 ne, kuma saƙonta kai tsaye zuwa ga taɓewar Abu Lahabin da matarsa saboda faɗa da rigima da daru da suka dinga yi da addinin Allah. Wannan kuma jan kunne ne ga duk wani mutumin da wani kirinki ko girman kai ko takama ko mulki ko kuɗi ko ilimi ko ƙasaita ko nasaba ko dangantaka ta sa ya kama faɗa da addinin Allah. Yadda Allah ta'ala bai saurara wa Abu Lahabin ba tare da irin alaƙarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin mahaifi ko uba yake ga annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ɗan Abdulmuttalabi ne. Amma saboda faɗa da gaskiya, duk kafiran Maka kaf babu wanda Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani sai shi kaɗai, kuma ya kama sunansa da la'anta da tsinuwa da tir da Allah wadai da yanyanyan da tsaki duk ta tabbata a kansa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, tabbat yada abi lahabin, hannaye guda biyu na dama da na hagu na Abi Lahabin sun taɓe, wa tabba, taɓewa ta tabbata a kansa. Ma aghna anhu maluhu, dukiyar da ya tara ba za ta tsinana masa komai ba, wa ma kasaba, da abin da ya tattala na ‘ya'ya. Sayasla naran, sai ya shiga wuta, za ta lahabin, ma'abociyar zaɓaɓɓaka da ɓararraka da ƙuna. Wamra'atuhu, tare da matarsa za ta take masa baya. Hammalatal haɗabi, ina nufin mai ɗaukan ƙiraren wuta.
Fi jidiha, a wuyanta, hablun, akwai igiya, min masadin, tufkakkiya ta kaba, tufkakkiyar igiya ta kaba, amma kabar irin ta jahannama. To da shi aka ɗaure wuyanta tun a duniya, kuma da shi za ta tashi ranar alkiyama. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito mana hadisi wanda al'imamul Bukhari ya ruwaito mai lamba ta 4972, Imam Muslim mai lamba ta 208. Wata za ta musulunta ko? Kin zo za ki musulunta?
Eh.
Ke kike sha'awar shiga musulunci ko wani ya matsa miki dole dole?
Ni ne nake sha'awar shiga.
To me yasa kike so ki musulunta?
Gaskiya iyayena ne duka suna shige.
Iyayenki duka?
Eh.
Wane iri ne iyayen naki?
Suna musulunci.
To ke me yasa biki musulunci ba tun da farko, tun da babanki yana musulunci, babanki tana musulunci?
Babana gaskiya ban girma a gun shi ba.
Ok, a wani guri kika girma.
Eh.
To yanzu kuma kina so ki musulunta da raɗin kanki ko dan iyayenki suna musulunci?
Da haɗin kai na.
To alhamdulillah. To zan gaya miki abin da ake shiga addinin musulunci da shi idan kin amince kin zama musulma. Ashhadu, ki faɗa irin abin da kika ji na faɗa.
Ashhadu.
Allah ilaha
Allah ilaha illallahu
illallahu wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
Rasulullah. Wannan abin da kika karanta shine kalmar shahada, kuma kin karanta da Larabci, bari in fassara miki abin da take nufi da Hausa. Kin ce daga yau na amince, na yarda ba wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Kin yarda da haka?
Na yarda.
Kika ce daga yau kin amince Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kin yarda da wannan?
Na yarda.
To da wani addini kike yi?
Kirista.
To yanzu kin ce daga yau na amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Kin amince da wannan?
Na yarda.
To amince yake da wannan shine musulunci. Wani suna kike amfani da shi a da?
Dama sunan da ya sa mini Aisha.
Dama can sunanki Aisha?
Eh.
Aisha Kirista, kuma yanzu Aisha Musulma. To sunanki ba shi da ƙura a kansa. Za a ban miki Aisha saboda Aisha babban malama ce, matar Annabi ce, ‘yar Sayyidina Abubakar ce, ta fi kowa sa'ar uba a cikin al'umma Annabi, kuma ta fi kowa sa'an miji duk duniya. Kuma Ibn Qayyim a Zadul Ma'ad ya ce babu malama mai karatu irinta. Don haka kin yi karatu?
Ban yi ba.
Duka da na boko biki ba? Biki sakandire ba?
Ban yi ba.
To yanzu insha Allahu za a saki a makaranta. Saboda haka 'yan kwamitinmu akwai ɓangaren mata za su koya miki addini, za kuma su tattauna da ke domin su ji matsalolinki da sana'o'i da ake koyawa wanda ya karɓi addinin musulunci. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke. 'Yan kwamiti, ku kuma ga aikin ku nan, Allah saka muku kuma da alheri da kuke ɗaukan nauyin ilmantar da su da koya musu sana'a. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi mai lamba ta 4972. Imam Muslim ya ruwaito shi mai lamba ta 207 daga Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama kharaja ilal batha'i. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa bayan gari kan wani dutse. Fasa'idal jabala, sai manzan Allah ya hau kan wannan dutsen. Fanada, sai Annabi ya yi shela, ya ƙwalla kira, ya yi gayya, ya ce, ya sabaha, an wayi gari lafiya, irin yadda ake shela da, an wayi gari lafiya, to kowa ya zo akwai taro. Fajtama'at ilaihi Quraishun, saboda matsayinsa sai dukkan Quraishawa suka taru. Faƙala ara'aitum, ya ce ku ban labari, in haddathtukum, idan na zantar da ku, annal aduwa, cewa maƙiya, musabbihukum, Za su buga muku sammako su kawo muku farmaki. Aw mumassikum, ko za su yi muku marece su kawo muku farmaki. A kuntum tusaddiquni, za ku yadda gaskiya ne? Qalu na'am. Kowa ya ce na'am, ba ja, kowa ya yadda aminun ne kuma sadiqun ne. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Yace haƙiƙa ni mai gargaɗi ne a gare ku, kuma gaba gare ni akwai azaba mai raɗaɗi ga wanda ya saba mu. Sai kowa ya shiru, saboda sabuwar magana ce ba taɓa jinta ba. Faƙala Abu Lahabin, sai shi wannan mutum guda ɗaya mai suna Abu Lahabin sai ce alihaza jama'atana, saboda ka gaya mana wannan magana ka tara mu, tabballak wa iyazu billah. Fa anzalallahu tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kun san ba a taɓa annaba a kwana lafiya. Inna shani aka huwal abtar. Duk wanda ya taɓa annabi sai Allah ya datse masa baya, sai ya ƙarar da shi komai ƙarfinsa. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, faƙama yanfudu yadaihi, sai tashi yana karkaɗe hannunsa, irin abin nan na rashin yadda. Wa huwa yaqulu tabban laka sa'iral yawmi alihaza jama'atana. Ya sake faɗa muguwar magana ta rashin ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallah tabbat yada abi lahabin wa tabba. Shine Allah ya saukar da hannaye waɗanda ya kaɗe su ɗin nan ko ya nuna annabi da su. Kun san reni ne a nuna ka da ɗan yatsa. To shine Allah ya ce to hannayen biyu sun taɓe, sannan mai hannun shi ma ya taɓe. Da haka malamai suka ce al'awwalu du'a'un alaihi, na farko addu'a ne, wato Allah ya taɓar da shi, sannan kuma aka ce taɓewar ta tabbata. Wato insha'un ne da khabar. Wasani khabarun anhu. To wane ne Abu Lahabin? Wannan mutum Abu Lahabin yana cikin ‘ya'yan Abdulmuttalabi, waɗanda su maza su 11 ne, mata su shida. Waɗannan su 11n a cikinsu waɗanda suka riski musulunci guda huɗu ne, amma biyu sun musulunta, biyu ba su musulunta ba. Amma biyun da ba su musulunta ba, ɗaya ya kiyaye haƙƙin zumunta da soyayya ta jini, ɗayan kuma ya keta alfarmar zamantakewa da al'ada har da zumunta ta jini. Shine Allah ya tsine masa albarka. Waɗannan su ne akwai Hamza, Hamza ɗan Abdulmuttalabi, wanda mahaifiyarsa ita ce Halatu bintu Abdulmanaf. Shi yana daga cikin waɗanda suke sadaukai, jarumai, gogaggu, tsayayyu masu magana ɗaya. Lokacin da Abu Lahabin ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani su'ul adab, sai wata mata ta je ta zuga Hamza, ta ce kai kana nan kana nuna isa da taƙama da farauta da jarumta da sadaukantaka, amma ka bari wane yana cin mutuncin ɗan ɗan uwanka. To sai wannan ƙabilanci ya taso masa, kawai sai ya je ya samu Abu Lahabin. An ce akwai baka a hannunsa, sai ya sa bakar ya buge Abu Jahil sai da ya faɗi. Ya ce dan ya ce a yi addini ba za ka yi ba kuma sai ka ci mutuncinsa, to ni ma na shiga addinin, a yi min abin da za a yi min, in akwai mai taɓa ni ya taɓa ni. Shi yasa baka taɓa ji an ce wani ya mari Hamza ko wani ya daki Hamza ko duk irin waɗanda aka wa azaban nan, to ba Hamza a ciki. To da shi ba zai taɓu ba. To shine ya je kalmar shahada ya ce ya musulunta, ya ga wanda zai ƙara taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji abin da ya shigo da shi musulunci. Shi kuma Abbas dama ammi yake ga annabi kuma amma kama aboki ne suke. Duk wani amana tun bai musulunta ba, duk wani aiki na amana manzo Allah da shi yake yi. Misali lokacin da za a yi taron Akaba da mutanen Madina da daddare, da Abbas suka zo. Annabi ya ɗauko amintaccensa shine Abbas suka zo. So da shi Abbas kuma shine kamar ɗan rahoton cikin gida, kamar shine SSS na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Zai zo a yi taro da shi da Qurayshawa, amma duk abin da aka kulla sai annabi ya ji kafin gari ya waye.
Shi yasa daga ba suka ce, anya ku kai kafiri ne? Mun fara tuhumar ka cewa anya baka goya dan nan naka, dan uwan nan naka baya, domin duk abin da muka yi sai ya samu labari. Kamar lokacin da za a yi yaƙin Uhud, duk tafasil na adadin waɗanda za su zo duk shi ya aiko wa Annabi sako. Shi yasa lokacin da aka kama shi a Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sake shi saboda matsayinsa. Da aka ce kafansa, ya ce ba shi da kuɗi. Akwai ta kisa mai ban dariya ita ma. Annabi ya ce kana da kuɗi mana, guri kaza da ka ɓoye kaza, ka ce wance ta ɓoye a cikin tukunya. To saboda haka ita ko matarsa dama tuni ta shiga musulunci, ita ake kira Lubabatul Kubra. Babban mace ce mai mutunci a musulunci, kuma tara girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama ta. Ita ce baba Abdullahi dan Abbas da Qusmu da Fadlu. Tana da 'ya'ya da yawa, kuma 'ya'yan nan nata su suka kafa daular Abbasiyya, daula wacce ta shekara kusan 600 tana ƙasaita a duniya. Wannan shine Abbas. Don haka waɗannan biyu, da shi Hamza da shi Abbas, duk sun karɓi addinin musulunci. Amma shi Abbas musuluncinsa bai bayyana shi ƙarara ba sai a lokacin fatahu Makka. Amma ita Lubaba tun Annabi yana Makka tana cikin as-sabiqunul awwalun. Shi yasa lokacin da ta zo da ɗanta Abdullahi ɗan Abbas yana ɗan ƙarami, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake Maimuna ‘'yan uwarta ce, sai zama yakan je wajen khalarsa Maimuna. A nan ne ma ya ɗebo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan alwala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a cewa Allah ya bashi Qur'ani ya kuma bashi fassara Qur'ani ɗin. So da haka ya zamo gangaren a wajen tilawa, kuma ya zamo mufassir raqamul awwal a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da ana cewa Abdullahi dan Mas'ud shine a gaba. Kun ga waɗannan biyun kenan. Shi ko Abu Talib ya nuna wa Annabi soyayya da ƙauna irin ta jini, kuma ya riƙe amana Abdulmuttalabi. Domin da Abdulmuttalabi zai rasu, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 8, sai ya ɗauko amana ya ba wa shi Abu Talib, ya ce to ga ɗan nan ka riƙe min shi, kaga ba shi da uwa ba shi da uba, maraya ne, ka riƙe shi tsakaninka da Allah. To wannan amanar ita Abu Talib ya riƙe. Shi yasa duk iyalansa kaf suka musulunta, shi kaɗai ne bai musulunta ba. Akwai ɗansa Ja'afar ya musulunta, akwai ɗansa Aliyu ya musulunta, akwai ɗansa Aqilu ya musulunta, akwai ‘yarsa Ummu Hani ta musulunta, akwai ‘yarsa Jumana ta musulunta. Wanda ake kokwanto akan musuluncinsa shine Ɗalibu, babban ɗansa Ɗalib, shi ne ake ganin ya musulunta ko bai musulunta ba. Amma waɗannan biyar ɗin an yi ittifaki duk sun musulunta kuma sun ba addinin musulunci gudunmawa. To wannan su ne. Sai kuma Azubairu. Shi wannan Azubairu ya rasu tun a zamanin jahiliya ya rasu, don haka shi bai riski musulunci ba. Sai Abdul Ka'aba, shi ma ya musulunta a wato ya rasu a zamanin jahiliya. Sai Almuqawwimu, shi ma haka. Akwai Diraru, akwai Qusamu, akwai Gaidako, akwai Almughira, akwai Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne ɓangaren maza ‘ya'yan Abdulmuttalabi. Hamza mahaifiyarsa sunanta Halatu binta Abdulmanaf. Abbas sunan mahaifiyarsa Nutaila bintu Janab bin Kalb. Sannan Abu Talib sunan mahaifiyarsa Lubna bintu Hajir. Sannan Zubairu, shi wannan Zubairu ɗin da shi da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shaƙiƙai ne. Wasu ci a Abu Ɗalib shi ma shaƙiƙin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sunan mahaifiyarsa Fadimatu binta Amr bin Aizin. Wannan ita ce kaka Annabi ta wajen uba sallallahu alaihi wasallama, sunanta Fadimatu. Sunan kakarsa ta wajen uwa ma Fadimatu, ko dai haka ya sa wa yarsa Fadimatu. Da haka sunan kakanninta ne guda biyu. Ka wacce ta haifi mahaifinsa sunanta Fadima, wacce ta haifi mahaifiyarsa ma sunanta Fatima, Fatima bintu Amr. Shi sa Larabawa da Zainab da Fatima yana cikin sunaye masu tarin yawa. Ko a cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo masu sunan Fatima Fatima da yawa, wato a cikin tun a zamanin jahiliya. Sannan akwai Abdul Ka'aba, sunan mahaifiyarsa shi ma Fatima binta Amr, da haka shi ma shaƙiƙi ne na Abdullahi mahaifin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Akwai Muqawwimu, shi suna mahaifiyarsa Halatu bintu Wahab. Akwai Diraru, suna mahaifiyarsa Nutaila bintu Janab. Akwai Kusamu, suna mahaifiyarsa Safiya bintu Hujair. Akwai Almughira, laƙabinsa Hajal, shi shaƙiƙin Sayyidina Hamza ne. Akwai kuma Gaidaku, sunansa Mus'ab. Shi wannan Gaidakun a duk cikin 'ya'yan Abdulmuttalabi ba mai arzikinsa, mai kuɗi ne sosai kuma mai yawan kyauta da alheri, shi yasa ake ce masa Gaidaku. Sunan girgije ne, irin wanda yake ruwa ɗin nan ba tsagaita kamar da bakin ƙwarya. Da haka sunansa hadari mai ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ka san ku ai Balarabe ya ce maka hadari kuma mai ruwa kamar da bakin ƙwarya, to kyautarka ba kaɗan ba ce. To sannan akwai 'ya'yan sa shi Abdulmuttalabi ɗin mata guda shida. Akwai Safiya. Safiya wato ita ce mahaifiyar Az-Zubair bin al-Awwam. Sannan akwai Atika, akwai Barratu, akwai Umaima, akwai Ummu Hakim al-Baida, wata ita ce ta haifi mahaifiyar Sayyidina Usman. Ta nan ne Sayyidina Usman suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ammarsa ce ta haifi mahaifiyar Sayyidina Usman. Sannan kuma Az-Zubair bin al-Awwam, shi kuma mahaifiyarsa shaƙiƙiyar Sayyidina Hamza ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Sayyidina Hamza da Safiya. Da haka sai ya zamo shi ma ya haɗu da manzon Allah ta wajen mahaifiyarsa, ita ce Safiya, ‘'yar uwar Sayyidina Hamza. Waɗannan su ne waɗannan matan, kamar ita Atika ta zo lokacin musulunci, Ummu Hakimul Baida ta zo ta musulunta, Atika, Safiya, ragowan kuma ba su zo zamanin musulunci ba, amma duk waɗannan sun karɓi addinin musulunci kuma sun wato bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin 'ya'yan shi Abdul Muttalibi akwai wanda ake kira Al-Harith. A cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya kawo shi, ya ce ma kusan shi ne babba a cikin 'ya'yan. Yana da ɗa da ake kiransa Abu Sufyan, ba Abu Sufyan bin Harb ba, Abu Sufyan, shi wannan wato daban yake. To kun ga ashe kenan wato a wannan yana nuna mana yadda dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren jini suka kasu kashi biyu: waɗanda suka yi imani da shi, suka gasgata shi, suka bi shi, suka kuma tsaya tsayin daka wajen wannan saƙo nasa ya isa, da kuma waɗanda suka so shi, suka ƙaunace shi so da ƙauna irin ta ɗabi'a da mutuntawa, da kuma waɗanda suka yaƙe shi, suka manta da zumunta, suka manta da jini, suka yi kowane irin rashin mutunci. Akwai wani mutum yake ba da labari, ya ce ya ga annabi yana yawo gari gari, kasuwa kasuwa, yana "Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu." Yana "Ya ku jama'a, ku ce la ilaha illallah za ku rabota." Shi kuma Abu Lahabin yana bin sa a baya yana cewa "Kazzab, kazzab." Yana jifan annabi da dutse yana "Kazzab." Sai wannan mutum ya ce, "Wannan waye?" Aka ce ai amminsa ne. Amma annabi bai taɓa tanka masa ba. Kuma an ce ga gida ga gida, su ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallama, in suka yi shara sai su watsa gidan annabi. Sai annabi ya leko ya ce, "Wannan wace irin makotaka ce?" Shikenan ba zai ƙara kalma ɗaya ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa Allah ya ɗau mataki a kansa. Wasu ma suna cewa da Zainab ko da Ummu Kulsum da Ruqayya, kafin zuwan addinin musulunci sai da aka ɗaura aure da 'ya'yansa guda biyu, Utuba da Utaiba. Sakamakon saukar wannan sura, ita wannan mata Ummu Jamil ta zo ta ce a fasa wannan auren tunda an wulaƙanta ta, an yi kaza. Kuma Allah sai ya sa aka fasan fasa, sai ta zama alheri. Ita ce ta da wannan sura ta sauka sai ta ɗauko dutse ƙato ta ce, Ni mahalicin Muhammadu zai wa haka? Sai na je na fasa masa kai." Suna zaune da Sayyidina Abubakar, kamar yadda Sheikh Albani ya ka a cikin Sahihu Siratin Nabawiyya. In san Sheikh Albani ya fara ta haƙiƙin sira, Allah ya masa rasuwa, bai wuce marhalan Maka ba, mujalladi ɗaya, Sahihu Siratin Nabawiyya. Asali mujalladi biyu ne na Ibnu Kasir, sai ya ta haƙiƙinsa. To a ciki ya kawo wannan kissa, ya inganta ta, cewa Sayyidina Abubakar suna zaune da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga Ummu Jamil Ta taho tana hura hanci, alaman tana cike da fushi, da wani katon dutse a kanta. Ta ce sai ta zo ta fasa kan Annabi ta ga abin da za a yi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ga Ummu Jamil nan. Shi kuma Annabi yana girmama ta a matsayin matar wan mahaifinsa. Su da sai ya ce masa ƙyale ta, in ta zo ma ba za ta ganni ba. Suna zaune da shi da Sayyidina Abubakar, tana zuwa ko sai ta ce Abubakar, ina abokinka? Sai ce me ya faru, baki gan shi ba ne? Ta ce ai so ne in gan shi, ɗauki wannan dutsen in fasa masa kai, wai ni mahaliccinsa zai saukar da aya wai ya tsine min. To in ya zo ka gaya masa muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina. In ya zo ka ce na canza masa suna ma daga Muhammad ya koma Muzammam, daga yau Muzammam zan dinga ce masa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, ku duba yadda Allah ya juyar da zagin Qurayshawa daga kaina, yal'anuna muzammaman wa yasubbuna muzammaman wa ana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ice suna ta tsine ma muzammaman, suna zagin muzammaman, suna bata muzammaman, wa ana Muhammad. Wata na so wannan sunan na Muhammad, wanda shine sunan da ya fi kowanne ɗaukan hankali a duk duniya, kuma suna ya zo ala awaƙin alal musamma, daga hamida ya hamadu hamdan aka tsago Muhammadan mufa'al, fa'ala yufa'ilu taf'ilan, mufa'al Muhammad, wanda aka fi kowa yabansa, kuma sai ya zama hakan ne an fi kowa yabansa fiye da kowa, shine wanda aka fi yabo fiye da kowa, shine wanda aka fi darajtawa fiye da kowa. Saboda haka wannan zagin da take wa muzammaman ba a kan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake dawowa ba, kanta yake komawa. Shine ta faɗi wannan muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Kace muzammaman abaina, mun wa muzammamu tawaye, wa dinahu qalaina, mun ki addinin nasa, wa amrahu asaina, mun ki mu bi umarninsa. Ta juya tana ta surutu, bata ga manzan Allah ba, Allah ya shafa idanta, bata ga manzan Allah ba, amma gashi a zaune kusa da Abubakar yana murmushi. Ta gama surutun ta ta tafi. Sai da Abubakar ya ce bata ganka ba ya Rasul, ce ai ba ta ganni ba, Allah ya toshe idanta ai. To kun ga wannan ita ce Ummu Jamil. To shi yasa Allah ta'ala ya faɗi wannan. To shi da Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin, an fara da hannayensa, so da mafi yawan barna da hannu ake. Shi yasa Allah ta'ala zai ce bima kasabat aidin nasi, abin da hannayen mutane suka aikata. Mafi yawan barna da hannu ake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa. Wal mu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Muminin ƙwarai shine wanda muminai suka amince ba zai taɓa ransu ba, ba zai taɓa dukiyarsu ba. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu an. Mai ƙaura shine wanda ya ƙaurace wa abin da Allah ya hana. Duk abin da Allah ya hana an ka ƙaurace masa, to ba sai ka tashi ka koma wani guri ba, wannan ya ishe ka ƙaura a fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ta wani ya tambaya ya ce to ai akwai kafirai manya-manya irin su Abu Jahil, wanda shine shugaban majalisar masu faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta Qurayshawa, amma me yasa tun farko har zuwa ƙarshen Qur'ani ba a kama sunansa ba? Akwai Asi dan Wa'il, shi ma ba a kama sunansa ba. Akwai Al-Mughira, Walid bin Al-Mughira, ba a kama sunansa ba. Da sauran su Akhnasu bin Sharik, da sauran manya-manyan kumurzawan 'yan fadar Abu Jahil, ba wanda sunansa ya fito Alƙur'ani sai Abu Lahabin. Aka ce dalili uku ne. Na farko, Abu Lahabin shi ya fara faɗar mummunan magana akan Annabi. Saboda haka duk wanda ya fara abu, to duk wanda ya biyo bayansa da shi yake koyi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi kisan kai a duniya ba da haƙƙi ba, sai an ɗora ma ɗan adam ɗin farko laifi wanda ya fara kisan kai. Wa ya fara yin kisan kai? Ƙabila ya kashe Habila, ko Habila ne ya kashe Ƙabila? Allah da ya ce watul alaihim na ba abnai Adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmuka fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u zalimin. Saboda haka wannan shine abin da ya fada kan wannan mutumin wanda ya fara kisan kai a duniya. Shi ya fara sunnanta kisan kai. Duk wanda ya kisan kai sai an gutsaran masa, sai an gutsaran masa duk wani kisan kai, domin da ba dan ya fara ba da jama'a ba za su sanya ake kisan kai ba. Da haka wanda ya sunnanta lashin ladabi da muzantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Abu Lahabin. Don haka shi yasa Allah ya kama sunansa ya tsine masa albarka. Na biyu, shi dangi ɗan gida ne. Idan aka fara sukanka daga gida, to na waje min babu aula ya soke ka. Ko? Idan babanka yana faɗa da kai ko wanka yana faɗa da kai, ai ya buɗe wa na waje ƙofa. So da haka mafi yawan waɗanda suka dinga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin mutunci da zagi da sauransu suna koyi ne da Abu Lahabin. So da sun ga shi ɗan gida ma bai sassauta ba. Sannan na uku, an kama sunansa ne domin a nuna duk alaƙarka ta jini da addini idan baka bi Allah ba aikin banza ne. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, shine ka'ida. Duk wanda aikinsa bai kai shi ba, kasancewa wane ne shi ɗan wane, to bai isa ya takama da wannan ba. Ka fara takama da inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Kada ka ce ni jikan wane ne, ko ɗan gidan malam wane ne, ko ɗan gidan sharif wane ne, ko ɗan gidan waye. Duk ɗan gidan waye kai idan baka bi Allah da manzansa ba, ka barar da wannan darajar. Amma in ka bi Allah da manzansa sai darajar ta zama biyu, ga darajar nasaba, ga darajar addini. To in biyun ta haɗu sai ka zama kafi kowa. Amma in ka watsar da ta addinin, to ta nasaba ba za ta yi maka amfani ba. Da haka wannan ƙalubale ne da masu taƙama da iyayensu ko masu taƙama da jininsu ko nasabarsu ba sa aiki. In baka imani da Allah ba, ko ɗan waye kai sai ka shiga wuta. Kuma sannan wannan yana nuna mana Allah shi yake bayar da musulunci ga wanda ya ga dama. Musulunci na Allah ne, ba naka ba ne, ba nawa, na Allah ne. Don haka kada wani ya kori wani daga addinin Allah, ko ya shigo da wani Allah bai shigo da shi ba, ko ya fitar da wanda Allah ya shigo. Akwai ƙungiyoyi da yawa da suke wa mutane hukunci, na waje su ce musulmi ne, na ciki kuma su ce kafirai ne. To wannan bodar ni'ima ce ta Allah, kakka tsallakar da na waje ya shigo, ka kuma ka fitar da na ciki ya fita. Wanda ya shigo shine na Allah, Allah ne kuma ya shigo da shi. Wanda yake waje kuma Allah ne bai ga dama shigowa da shi ba. Saboda haka aikinka in alaika illal balag, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Man yahdillah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. To shi yasa Allah ya nuna mana wannan a cikin Alƙur'ani, ya ba mu misalai manya-manya har guda shida waɗanda za su nuna mana Allah shi ke yin wannan. A nan an nuna mana da Abu Lahabin da matarsa da arna ne. To sai Allah kuma ya nuna mana akwai inda ake samun miji kafiri matarsa musulma. Akwai inda ake samun mace musulma mijinta kafiri. Akwai inda ake samun miji da matar duk musulmi, ko miji da matar duk kafirai, ko a samu uba musulmi ɗansa kafiri, ko a samu kafirin uba ɗansa musulmi. Duka waɗannan misalan guda shida Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani. Misali na farko shine Annabi Nuhu da ɗansa. Yake cewa ya bunayyirkan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. Yace ya kai ɗana, zo ka hau jirgin ruwan nan, kakka zama cikin arna.
Qala sa'awi ila jabalin, zan hau dutse, ya asimuni min alma, zai tsare ni daga ruwa. Qala la asima al-yawma min amrillah, wallahi ba wanda ya isa yau ya sha, domin wannan ruwan na halaka ne, komai iyo ɗinka da fito ɗinka ba za ka iya fita daga wannan ruwan ba. Ƙarshe ya halaka. Bayan ya halaka, to can Annabi Nuhu ya roƙi Allah ya tseratar da shi da iyalansa, sai yake cewa inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Yace ya kai Nuhu, wannan baya cikin iyalanka waɗanda za su tsira, kuma ɗan nan naka aiki ne amma mara kyau, ba aiki ne mai kyau ba. Mu ko ba ma tseratarwa sai aiki mai kyau. Shi kan ɗan aka ce wata kira innahu amala ghaira salihin ko innahu amalun, shi ma aiki ne. Ashe kaga mutum aiki ne amma ghairu salih, shi ba mai kyau ba ne, ba tauhidi, ba aqida, kasancewarsa ɗan annabi ba zai fita ba. Kun ga a nan Allah ya nuna annabi Nuhu ɗansa bai musulunta ba, Kan'ana ake kiransa in ji mutane. Na biyu Annabi Ibrahim da Azara, da ya ce a tattakhizu asnaman, iz qala Ibrahimu li abihi Azara a tattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ƙarshe bayan ya masa wa'azi bai ji ba, Allah ta'ala yake cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, da ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, kuma zo yayi addu'a ya ce rabbi ghfirli wa li walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahim la'awwahun halim. Kun ga a nan Azara ya tafi wuta, Annabi Ibrahim ya tafi aljanna. Wasu kan ce wai sunan babansa a menene, Taran ko wane ne? Wannan shi Qur'ani ya faɗa kuma a kansa za mu tsaya. Wancan Yahuda suka rawaito, wanda Qur'ani ya faɗa kuma shi za mu tsaya a kansa, saboda Allah yukhrujul hayya minal mayyiti wa yukhrujul mayyita minal hayyi. Sannan matar Fir'auna aya ce, Asiyatu bintu Mazahim. Ku duba Fir'auna, in dai kafiri ne aka je kan Fir'auna to an kure, domin shi saboda kafircinsa caye ana rabbukumul a'ala, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ya da ya ce abin nan alaysa li mulku Misra wa hazihil anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidina. Ku duba Allah ya ce tabbas fir'auna yana cikin mabarnata. Mu ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. Da fir'auna da hamana da bataliyarsu Allah ya ce duk kafirai ne. Amma tare da wannan matarsa mumina ce. Da aka tsinci Annabi Musa ta ce la taqatuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Kar ku kashe shi, mai yiwa ya amfane mu ko kuma ya zame mana aw nattakhizahu walada ko mai da shi da. To kaga Fir'auna ma yana sauraron maganar mace, first lady kenan. Saboda haka Fir'auna ya ce a ƙyale shi, shi ne mai kashe jarirai, amma da mace ta sa baki sai ce a ƙyale shi. Kun ga a gidan Fir'auna ma ana girmama mata bayan Allah. Da haka in matarka ta ce la taqatulu to a bashi. So da haka asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, kuma Fir'aunan ya bashi. To riƙe Annabi Musa da tai. Da haka Annabi Musa yana zuwa ta gane ɗan rikonta ne, ya ce shi Allah ne ya aiko shi, tace ta yadda. A take cewa wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Amma annabi Nuhu da annabi Lut su kuma akasin wannan. Mazan su ne annabawa. Da raballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Kana ta su biyun kenan. Ta hata abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dakhulan nara ma'a dakhilina. Duk mai shiga wuta to zai ganta a can, zai ga mata annabi Nuhu da mata annabi Lut, domin tare za su shiga da masu shiga wuta. Kuma ga su duk Mazansu annabawa ne, manzanni. Da haka ke matan malam, in ke matan malam ce, to ki bi abin da Allah ya ce da manzansa. Saboda haka kada ki ce ai mu za mu ci albarkacin malam, eh, dan malam ya ƙi halin malam, ko matan malam ta ƙi halin malam. Kai kuma malam, in kai malam ne, to in matarka ta bi Allah sai ta tsira ta baka a waje. Saboda haka kissar mata Annabi Nuhu da Lut da kissar matan Fir'auna ya nuna mana kenan akwai waɗanda mazansu ne na kirki, matan ba na kirki ba ne. Akwai waɗanda matan na kirki ne, mazan ba na kirki ba ne. Sannan sai Allah ya ba mu kissa annabi da matarsa kuma da ‘yansu duk nagari. Ya ce wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zawja, aslahana lahu zawja. Innahum kanu, da uban da ɗan da matar, yusari'una fil khairati wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Kun ga Allah ya be su da abu huɗu, ya ce matar ta gari ce, da ɗan da uban duka suna gaggawa cikin aikin alheri. Ana ba da wata kisa cewa suna kusa da masallacin Kudus ne. Idan dare yayi sai matar ta tashi, sai ta sa fulo ta rufe, sai ta tafi masallaci sallah. Shi ma ɗan sai ya sa fulo ya rufe, a ɗauka kamar yana nan yana bacci, shi ma ya tafi masallaci sallah. Shi ma uban sai ya sa fulo ya rufe, ƙarshe sai su haɗu a can, kowa ya zo sallah. Yusari'una fil khairati. To kun ga Allah ya nagartar da su duka, su nagartattu ne. To haka Allah ya karkasa mana nan kuma da matar da shi mijin su ne taɓaɓɓu. Ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Wannan maɗo sun fattara ta da istifhamiya, ai ma agana anhu maluhu, dukiyarsa me za ta tsinana masa, wa ma kasaba, da ‘ya'yansa. Takamin mutum a duniya ya ce ina da ‘ya'ya, ina da kuɗi, to shi nasa yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wai da aka ce an tsine masa sai ya ce to in kuɗi zai amfani, in an je lahira na fanshi wannan tsinuwar da kuɗi. In na je lahira sai mu ciniki da Allah in biya kuɗin rashin zamana a wuta. Ka ɗauka irin Najeriya ce ko irin ƙasashen da cin hanci ya yi katutu aka kafa EFCC. To kai EFCC duniya ma ta ishe ka, balle ta Allah. Da nan ba cuwa-cuwa, ba zamba, ba ƙari, ba ragi. Saboda haka babu yadda za a yi mutum ya tsira in bai bi Allah da manzansa ba. To shi yasa aka ce ma agana anhu, ko korewa ce, ma agana anhu maluhu shay'an, dukiyarsa shine maf'ulun bihi na agana din, mahzuf taqdiruhu shay'an, ma agana anhu maluhu shay'an wa ma kasaba. In ma din mafiya nafiya ce, wannan kuma ma din masdariya ce. Ma agana anhu maluhu wa kasabuhu, da tattalinsa, ‘ya'yansa kenan. Wannan ya nuna ko da ka musulunta da kuɗi, tunda Allah ya ce maluhu, idan mutum ya zo ya musulunta da kuɗi a hannunsa to kuɗinsa ne, ba za a ce kai kuma ya kai ta yaya ka tara. Ko da ku a can kafircin giya yake siyawa ko alade ko jaki, ya zama buloniya, sai kuma ya zo ya musulunta, to maluhu ne. Eh, wannan kuɗin nasa ba za a yi musu hukunci yanzu a musulunci ba. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Haka nan duk 'ya'yan da mutum ya haifa ya zo da su musulunci, ba za a ce ta wace hanya ka haife su ba. Shikenan kawai in ma ƙwace suke a hanya a addininsu da al'adarsu, shikenan duk 'ya'yansa sai a dangana su gare shi. Shi yasa Allah ya dangana ma kuɗinsa, ya dangana masa dukiyarsa zuwa gare shi tare da bai musulunta ba. Amma alkawarin da aka masa, sayasla naran zata lahabin, sai ya shiga wuta ma'abociyar hururuwa da zaɓaɓɓaka, wamra'atuhu, da matarsa. Wannan ya nuna kenan idan mutum ya musulunta da matarsa ba za a sake sabon ɗaurin aure ba, tunda wannan auren sun yi shi ne a zamanin jahiliya. Amma Allah ya ce wa mar'atuhu, ya yadda da auren da matarsa. Kaga Allah bai rushe auren ba, da matarsa. Don haka kenan idan mutum ya zo ya musulunta shi da matarsa, ba za a ce to a sake ɗaura musu aure tun da sun musulunta ba. Sabata ala nikahihima, in ji mai risala, sun tabbata akan aurensu, shikenan sai su ci gaba da zaman aure. Sannan Allah ya ce hammalatal haɗabi. Idan mutum yana yawo da gulma, yana haɗa haddasa husuma, yana annamimanci, Bahaushe ya ce annamimanci dokin wuta ne, kowa haushi dole ya ƙone. To idan mutum yana yawo da gulma sai a ce hammalatal haɗab, ya ɗau kirasan wuta. A nan akwai ƙira'a guda biyu, ana cewa hammalatu wa mra'atuhu hammalatul haɗab, wa mra'atuhu matarsa ita ce mai ɗaukan kirazan wuta, sai zama khabar mubtada mahzuf.
Ko kuma wamra'atuhu a'ani ko azummu hammalatal hadab, sai zama maf'ulun bihi ne la fi'ilin wa fa'il mahzuf, taqdiruhu azummuha, ina zarginta, ina tir da Allah wadai da Allah wadaranta. Hammalatal hadab, mai ɗaukan kirazan wuta. An ce dalilin da yasa aka kira ta mai ɗaukan kirazan wuta, wasu sun ce tana ɗaukan itace ne, tana yawo da annamimanci, shine fassara ta farko. Wasu ka ce da yake makotan annabi ne, sai ta zo ta zuba kaya a ƙofar gidan manzala da daddare dan ya taka ya ji rauni. Muguwa ce wannan matar kai. Sannan kuma wasu ka ce wato abin da yasa ake kiranta hammalatul hadab, wato takan ɗauki sabo ne, shi hadab ɗin ana nufin sabo, wato wacce ta ɗauko sabo, saɓon da ya fi ƙarfinta. Domin taɓa annabi ai ba ƙaramin sabo ne wanda ya fi ƙarfin mutum ba. Sai ka taɓa Allah fa iyafe ma, amma wallahi ka taɓa annabi ba zai bakka ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wanda ya taɓa annabi ko ya tuba ka a ƙyale shi, domin ba ƙofa ce ta wasa ba. Allah ta'ala ya ce fi jidiha, a wuyanta. Jidu shine wuya nan, shine Imra'ul Qais yake cewa wa jidin ka jidin ri'imi laysa bi fahishin iza hiya nasathu wala bi mu'attali. Wa jidin ka jidin ri'imi laysa bi fahishin iza hiya nasathu wala bi mu'attali. Da wuyanta iya wuyan wata mata, ya ziga wuyan, ya ziga wuyan, ya ce kuma ma musamman in ta sa masa sarƙa da gwal, abin ba a cewa komai. To shine kaga ya ce fi jidiha, a wuyanta hablun, akwai igiya, igiyan kuma min masadin. To a suka ce hablun, a kila hablun an kira ta da wannan, wato an ce asali wani abun wuya ne take da shi mai tsada, sai ta siyar ta ba da kuɗin a yaƙi manzan Allah. To sai Allah ya musanya mata da igiya, za a ɗaure ta a dinga zira ta a wuta, ana ciro ta, ana zirawa, ana jiro ta. Almasadu kuma allifu yana nufin kaba, igiyar kaba wacce aka jiƙa ta kuma aka tufke ta ta yi ƙwari, irin wacce ake ɗaura jirgin ruwa da ita. Wasu ka ce kuma almasadu silsilatun zar'uha 70 zira'an, wata irin ƙugiya ce da sarƙa wacce take kowace ƙwallo ɗaya zai yi zira'i 70, kamar falwaya 15 ƙwallo ɗaya kenan. Kaga za a mai da ita ƙatuwar gaske kenan domin ta sha ɗauri. Ko suka ce ƙiladatun min narin, wani abun wuya ne na wuta, tsawonsa zira'i 70. Malamai suka ce wa fi hazihi sura, a cikin wannan sura mu'jizatun zahiratun, akwai mu'jiza a fili ƙarara, wa dalilun wadihun ala nubuwati, kuma dalili a fili da ke nuna manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa innahu munzu nazala qawluhu ta'ala sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad, ya ce fa akhbara anhuma bishaqa'i wa adamul imani. Allah ya tabbatar taɓaɓɓu ne ko ba za su yi imani ba, to kuma ba su yi imanin ba har suka mutu haka. Kaga wannan ya tabbatar Allah ya musu alkawari uku: taɓewa, shiga wuta, rashin amfanin dukiya, da kuma cewa ba za su yi imani ba. Kuma sai gashi sun mutu ba su yi imani ba. Lam yuqayyid lahuma an yu'mina, Allah bai kaddara musu su yi imani ba, wala wahidun minhuma, ɗaya daga cikin su bai imani ba, la batinan wala zahiran wala musirran wala mu'linan. Ba su yadda sun yi imani ba, ko a fili ko a ɓoye, ko a kuma wato su bayyana ko su ɓoye. Amma duk da haka akwai yassa mai suna Durratu, ita ta musulunta. Kun san mata, lokacin da ta musulunta, in ana taro in ta zo sai a ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sai ta je ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa ya Rasulallah, ni na musulunta, amma idan aka zo wajen taro sai mata su dinga zagina, suna karanta wannan sura suna zagin babata da babana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mata ya ce daga yau ka a sake muzanta ita wannan ‘yar Abu Lahabin, kasancewa ta musulunta kuma ‘ya take kanwa take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da jin wannan ne aka ci gaba da kare mutuncinta. Da haka kenan fa kana haza min aqwal adilla. Mal Ibn Kasir ya ce wannan shine mafi ƙarfin dalili albahira albatina ala nubuwati zahira da ke tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan da aka ce ba zai musulunta ba, da sai ya musulunta. Da aka ce zai shiga wuta, Da aka ce zai shiga wuta, da sai bai shiga wutan ba, sai ya musulunta. In ya musulunta, kaga sai a ce to Allah ya ce zai shiga wuta kuma gashi ya musulunta, hakan za a sa shi a wuta ya musulunta ko kuwa? Sai Allah ya sa ya tsananta adawa, ya ci gaba da rigima da tsananta adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya mutu. Da haka wannan kissa tana nuna mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya alqur'ani. Ai kamar yadda aka ce wa Yahudawa ne, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku ce muna burin mutuwa in ku masu gaskiya ne. Suka ce an ki. Sun sai Allah ba da wasa yake ba, da sun ce suna burin mutuwa da Allah ya kashe su nan take. Amma sun san magana Allah gaskiya ce. Wata ran ana faɗa da Yahuda da Musulmi, sai wani musulmi yake cewa ai annabinmu ya ce za mu yi nasara a kanku, har dutse zai taya mu yaƙi da ku, har bishiya ba Yahuda zai ɓuya a bayanta ta ce zo ga ba Yahuda, ya ce ba ku ba ne, ku da kuke shan giya, kuke zina, kuke caca, kuke barna, kuke shirka, kuke bida'a, in ji ba Yahudan. Ice ba irin ku ba ne, ku kashe ku za mu ta dukan ku, ba Isra'ila kuke aje kuɗin ku ba, ba nan kuke zuwa ku karuwanci da matanmu ba, ba ƙasashen Turai kuke ɗeba dukiyar mutane ku kai ba, ku kuke shan giya, ku kuke zina, ku kuke luwaɗi, ku ne za ku yi nasara da mu. Yace masu nasara da mu za su zo, su masu riko ne da gaskiya, masu riko ne da musulunci, ba sa cakuɗa addininsu da shirka ko bida'a, ba sa gina san rai a ciki. Waɗannan su annabi yake nufi, amma ba ku ba. Kuma mun yarda annabin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, hakan za ta faru, amma ba ku ba ne. Sai wannan musulmin ya yi shiru, ba Yahudi ya ƙure shi to. Ba kai koyi ba ka ba annabi ba, ya za ka yi nasara? Ai ba a nasara sai ka samu aƙida ingantacciya, ka kuma ɗoro akan kitabu da sunna alaman hajji salafu salih. In ma manhajinka ya saba, kana yin abu da san rai da san zuciya, kana wuce gona da iri, ba za ka samu nasara ba, domin baka ba annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land,